Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Allah, wani abu ne na kwana da shi, na je makaranta da shi, sannan kuma na da shi a cikin zuciyata. Matan malam, ina baƙin cikin halin da yaron nan Hudu yake ciki. Hudu ya ƙi sana'a. Karatun da ake zama a yi na Arabiya Hudu ya ƙi. Yawace yawacensa a wajen mashaya ko kuma yawace yawacensa a wajen tasha 'yan yaga riga.
Wataƙila ko dan bai san abin da duniyar take ciki ba ne shi yasa.
Bai san yadda duniya take ciki. Amma yanzu yana ciki yana baccin ne ko kuwa?
Yana ɗaki.
Hudu! Hudu!
An gafarta malam. Gafarta malam, ina wuni.
Lafiya ƙalau. Wanda abin da yake bani mamaki da kai shine duk gaske da zan gaya maka wucewa take ta gindin kunnen ka ba ɗaukar ta kake. Yanzu a ce ina matsayin ni da Allah ya wa daraja mai ilimi kamar wannan a wannan unguwa, amma a ce karatun nan na Arabiya ka ƙi ka zauna kai, sana'a da na samo maka ka ƙi kai, bacci shine aikinka, sai yawace yawacenka da kake yi kawai wajen 'yan tasha 'yan yaga riga. Kana ganin wannan a rayuwarka zai maka, Hudu?
Malam, ba haka ba ne. Gafarta malam. Ta rayuwar nan da kake gani, kullum ina jin karatun nan kuma ina yin sa kuma yana shiga ƙwaƙwalwata baya zama. Kuma dole ita rayuwa da kake gani malam, abubuwa in dai ba citta a jikinka al'amari baya tafiya daidai. Dole mutum ya ɗan ji yar citta a aljihunsa. A gani?
Ba citta a hannunka.
Eh, ba citta a hannuna. Kuma malam, nan ga na yi ni ina ta rubutu, ka zube min allana in ta rubutu in ta rubutu in sa rai. Abin da ake ban ba zai riƙe ni ba. Shi yasa na ce kawai gara a sama min kawai ni sana'a ko da direba ne. Tunda na ɗan iya mota, zaman da nake a tasha na koya. Amma ni ba wai ina so in dinga ta je ka ka dawo ba ne. Na fi son in zauna a waje ɗaya ko gidan hajiya. Don da tuni ma na samu mota a tasha.
Kai dai fa ya kamata ka riƙa fa nutsuwa. Wannan faɗin da malam ke maka ka dinga sauraron sa, kana jin abin da ke gaya maka. Saboda fa rayuwarka ake gaya maka gaskiya. Ya kamata ka nutsu. Kai kenan kullum a ɗaki a kwance sai ka ce mace da kayan kwalliya da madubi.
To in na duba madubi, amma dai ai yadda Allah yi ni ban canja ba ko? Yadda Allah yi ni, Allah ya gafarta malam, ban canja ba. Saboda ba tashin hankali irin Allah ya halicce ka, ka nuna Allah bai iya ba sai ka canja ka ɗashe. Na ɗashe? Ban ɗashe ba. A yadda Allah yi ni a haka na haƙura na zauna ko? Ban yi irin rayuwar da a ce namiji baligi a ce wai ya ɗashe. Dan mata ma sun yi wannan sai a ga ai kawai abu ne na kwalliya, amma namiji ya ɗashe, Allah ya kiyaye. Yawwa.
Yanzu baccin zaka koma kai ko ka fita zaka?
Fita kawai in dan je in ga abun nan. Ɗashiya ne? Yadda Allah yi su ba su zauna ba sai ka ga wai namiji wai yana shafa mai. Kowa zai shafa bari ka
Shi kai kullum ba za a maka faɗa ba kai shiru. Sai ka mayar.
Ai ya fi dai ma mutum bai shafa mai. Akan me zan shafa mai ɗauri da.
Faru ne Hudu ka sauke min gilas?
Hajiya, ba sauke gilas din ne ba, esin ce ba ta yi.
Ba ta yi kuma? Me ya same ta?
A'a, tunda aka wanke ta ne shine ruwa ya shiga ciki, fuse din shine ta daina yi.
To ai baka faɗa ba, da ba sai a bada kuɗi a je a gyara ba.
Allah, ai ba na son hajiya ai ta ƙorafe ƙorafe, babu daɗi.
Yaya? Yaya kuma? Yaya? Kai, yaya haka ne? Yaya na ji motar tana jaki?
Hajiya, motar nan ba ta tashi ba.
Me ya same ta?
Dama ina ga tana ta ɗan yi min jakin ɗin fiyal fam haka. Nozir ɗinta ne yake guga.
To dan yi ƙoƙarin ka gani mana, saboda Allah, ni da nake sauri yanzu, mutumin da zai tafi nesa.
Da Allah kai, akwai makanike nan kusa? Malam, da Allah na za mu samu. Allah dai kiyaye. Baki ɗaya motar babu bakin mai a cikinta, ina ganin mata buga. Allah ne ma ita kaita mana wahala. Dan da irin haka ne sai ki ga gaskiyar ya shiga cikin bakin mai, sai ki ga nozir ɗin ya je ya juya.
To kuma ni yanzu gashi lokaci yana ta tafiya. Inda za mu ba kusa ba ne.
Dole gaskiya sai an kai ta gurin gareji.
Yanzu ya za a yi tunda an ce sai an gyara? To ko bakanikan za a kirawo i gyara?
Ai kanikawan ne yanzu ka ce su zo, suna da gadara.
To yanzu ni ya zan yi?
To sai dai a samo miki abin hawa ya kai ki, ni kuma sai in jira wajen motar.
Sai in je in shiga motar haya?
To ko a nemo a Daidaita Sahu.
Subhanallah, ya zan yi? Lokaci yana tafiya. Nemo a daidaita sahun ya kai ni tasha sai in tafi, ya zan yi?
Da Allah kana ji na? Ka san me za mu yi da kai? Dan kashe mun babur din mu yi wata magana da kai. Na san dan garin nan ne kai, ka san Gidoga. To matar mai kuɗi ce, matar mai hali ce, uwar ɗaki na ce. Kana ji na? Za ka kai ta nan bypass. Nawa zan baka? Alhamdulillah. To yanzu ka ce mata 500,000, sai ka ban 1,000 yanzu zan gaya mata za ta baka. Yawwa ɗan gari. An gaishe ka a daidaita kiyaye ka. Yanzu mu ƙarasa da kai. Zo mu je. Abin da za a bashi mun yi magana da shi. ₦1,000 za a bashi da 500. Allah ya tsare. Insha Allah hajiya, insha maka Allah hajiya, insha Allah zan yi.
Eh.
Wannan ga ake ta
Okay.
Sai ga.
Na'am.
Ya aiki?
Ah, assalamu alaikum.
Ya ce ta aike? Sannun ku da zuwa.
An shi nan.
A garin. Mun lafiya.
Kaga, ku yi ƙoƙari ku kare ka daure wancan.
To shikenan sa. Za a To shikenan.
In ka daure sai ka tashi motar.
To shikenan sa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina gajiya?
Alhamdulillah. Na gyara muke ta yi tun ɗazu.
Wal to ya za a yi aikin kenan ai. Bismillah fa.
Alhamdulillah.
Kai, to ya gari?
Hajiya ce ta yi kuɗi.
Na'am.
Hudu ya kawo ma kuɗin wannan inji ko?
Eh, ya kawo, eh, ya kawo.
Ba raguwa ba, amma da akwai raguwa a gurin Hajiya.
Eh, akwai balance da muka yi.
Akwai balance, eh. To shine ta ce gashi in kawo maka.
To, To alhamdulillah.
Sun baka sha aiki. A yau mun sha aiki.
Tana lafiya dai ko?
A lafiya kalau wallahi.
Alhamdulillah.
100,000 ne.
Masha Allah. Alhamdulillah. Ba damuwa, Allah ya da zuwa yamma za a hada. Eh, zuwa yamma insha Allah.
Sai an jima zan wuce, ni ma jira na nake.
To shikenan, nagode. Nagode. Yawa. Yawwa, to ya.
Eh, sa mun gama.
To tashi motar.
Ah, Allah ya kiyaye ka sarkin aiki. Ogaya,
Give me that spanner.
Oga. Allah ya bar mana kai injiniya. Haufa. Ya maganar yaron nan ya kawo kuɗi yanzu ko?
It seems like I don't understand what you are saying, man.
Ai ka san jiya ca ne wa hajiya motar nan ta lalace, sai na je na ɓoye ta a nan baya. Na ce mata ta ci inji. Wancan kuɗin da muka raba ka bar shi kawai a an raba su. Yanzu wannan ɗarin da yaron nan ya kawo. Ai har ca mun ma wai kana kira na da ce to ko ban zo ba ai ba za ka cinye mun ba. Ka raba biyu, ka ɗauki 50,000, sai ka bani 50,000. Ka ga mun yi tire da bai bata ko kuwa?
Can I help you? Can I do something for you?
Ka kalle ni, ni ne fa, ba wai canza ne ba, wanda na zo muka yi magana cewa mota zan kawo, za a yi gyara, za ka cire naka zan cire na. Na ga ka mun wani mugun yare.
You better leave and go.
Na wani living wai?
Just go. Leave me alone.
Da Allah ka fito, ni ma faɗan garin nan ne, a waye nake, ido na a buɗe yake.
You say Hajiya?
Kai da Allah ji mana.
Me ya faru?
Wannan mai gidanku magana ce nake masa ta kuɗi 100,000 da za mu raba ni da shi.
Ta.
Kuma na ga ya juya min wani yare.
To ai ba shi ba ne ba.
Me?
Oganmu baya jin Hausa, oganmu ba America ne.
Na?
Oganmu ba America ne, baya jin Hausa.
Kai da Allah ba saurara da Allah, a waye nake, ɗan garin nan ne ni. Kuma ido na ya riga ya buɗe.
To ba shi
Yan America suna da bulle ne?
Kai, give me chance.
Na?
Look, my friend, can't you understand what is coming from my mouth? I say go. If not, I will show you I have visited China. I saw Jet Li and I saw Jackie Chan. Go. Move, my friend. Anyway, let me show you something. I think you need trouble.
Let me tell me money.
I say you need trouble, right?
Wallahi baka isa ka rena mun hankali ba ido.
Let me show you something. I think you are stronger.
Haka ne.
I will deal with you now. I think you understand. Now go. I say leave.
Ya ce ka tafi.
Wanda bai ajiye ba ya shiga uku.
Just go. Useless one.
To ko 20 ka bani.
Tell him I'm gonna deal with him
Allah
Ya ce ka bar wajen nan.
right now.
Allah ya isa rayi ɗina ni ma.
Allah ya san ai ba inda za ta je. Ba naka ba ne, ba namu ba ne ba. Sama ta faɗo ne ƙasa ga sassa.
Malam, da Allah wa yake nema na?
Ni ne yake neman ki. Ni na tura a yi sallama da ki.
A kira ni kuma.
Warai kuwa.
Kai ga mun ka da ni.
Alhamdulillah. Ah, kin san a rayuwa idan namiji ya gama ci, idan har da niyyar aure yake, ya kamata ya zo ya bincika ya gane iyayenta su waye su.
Magana aure kuma. Baka san ni ba, baka taba gani na ban san ka baka ce magana aure.
Lamarin aure ba sai na san ki ba. Kina jina da kyau? Ni a rayuwa ta duniya in na ga abu ina so, kina jina? Harkar aure ba abu ne na wasa ba. Kin gane ko?
To dole zaka sa ni in yi?
A ba wannan ne damuwa na ba. Ki an samu ka turo magabatan ka kawai su zo mai magana. Shi ne kawai buƙata.
Dan Allah malam ka kama hanya ka tafi.
In tafi?
Dan Allah ga hanya na wuce.
Ai ban taba ganin abu ina so a rayuwata a ce
Allah ya kama miki alhajiya.
To
ban ga biyan buƙata ba.
Allah ya kama miki. Allah ya kama miki. Kin ce ɗauko miki in kujera zaki zauna kuma na zo su kuma kina abin.
Wallahi ka gani ni da wannan mutumin ya zo ya sa ni a gaban shi aure ya zo.
Na'am.
Aure wai.
Shi kuma wannan waye da kike gaya mar?
Yar hajiya.
Na'am.
Ki yi bayanin abin da kike so. Kina so ki ganshe ne jina-jina ko kuma kina so kawai ya fita ko ta halin kaka daga gidan nan?
Ai kawai a fatattaka shi ai gaba da shi duk abin da za ka yi da shi zo ga.
Ban gane gashi ba.
Wuce wuce yar hajiya.
Haka ake rayuwa?
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Kana lafiya?
Ke yar masu arzikin ki bari mai magana ba dan karere a gidan ba.
Kai dan sai ka dan taka ma nan sai mu fa magana da kai.
Ban gane taka ba.
Hauna.
Kai ne mahaifinta ko kuma mai? Kai awa.
Ba irin 'ya'yan nan ba ne ba fa marasa galihu da za a ga wai an tara 'ya'ya dukiya, ka tara 'ya'yanka dukiya baka sa musu san Allah ba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kai takamar ka kai mai dukiya bari a tara 'ya'ya kuɗi kar su sha wahala. To ba wannan ne gwaninta ba, waɗannan 'ya'yan karatu za su ko ba gane ba.
Ba irin 'ya'yan nan ba ne ake barin su da waya. Saboda mai duk yarinya kamar wannan aka barta da waya an bata lasisi na ta je ta yi fasikanci, ba irin su ba ne.
To alhamdulillah.
Ayi waje.
Ai baka san da niyyar da na zo ba ko? Ba dukiyar babanta ne ke gabana ba, ba riƙe wayar ta ne damuwa na ba.
Daga
Bukata na neman aure na zo, kuma na bincika na ji babanta dattijo ne, mutumin arziki ne, mai magana ɗaya a garin nan. Ka bi ni a hankali.
Ni ba mutunci na sani ba.
Ka gaya mun bel? Ni ma ina ɗaura shi ai.
To sai ka fito da shi in mara kunya ne kai. In kai mara kunya ne, ni daidai nake da kai.
Ai ba ma ai ba mahaifinta ba ne kai.
Ayi waje. Ayi waje. Ni na da ke ka kake rama? Kai mara kunya ne?
Allah ya isa.
Ka yi ƙoƙari. Ba a wulaƙanta ka ka tsaya ba. Kaga da ya nuna gwarzo ne shi ya ja na ja ga an zauna lafiya. Da ya yi shiru da na wulaƙanta shi. Kai!
A'a.
Farida.
Na'am.
Allah ya kama miki.
Amin.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Kai, Farida ki gode wa Allah. Ƙware ku. Kin san me? Na duba na dubo tun da nake. Ban taɓa ganin mace mai nutsuwar ki ba. Mai hankali irin naki. Farida, tsani na sa na kewaye ko'ina, na ƙura tsayina domin me na leƙa, na ga wadda ya kamata a yabawa. Ke ce. Kina fahimta ta? Kuma Hajiya da kanta ta yaba miki. Ina jin kishin kishin ma tana ita bata ƙi saboda ƙoƙarin ki ba. A biya mana umarani da
A har Saudi?
yayi. To amma kuma kar ki damu fa kan cika ki da zance, kin san in na fara zance kamar ɗan takarar da ya faɗi, kamar wanda ya ƙone aka. Me yasa zaki shiga ki share ɗakin kowa, ki goge ɗakin kowa banda na ne miki?
A to ya za a yi ni na share ɗakin ka? Ai ni iyakan inda aka ce in share, shi zan share.
Ba a ce ki ba. To ba komai. To ni dan in kyautata miki banki idan na ɗauki albashi na ba in fige 10 in baki a ciki.
Wani salarin zaka kuma min akan wanda ake bani?
A'a, ni ba mai ki share ɗakin ba, wai da wai. Yaya?
To. Eh, ni ce kake wa haka?
Wai assembly haka.
To me share mota ko wa kake? Ni ba sa'ar ka bace. Ka daina min irin halayen da kake min a cikin gidan nan, ka bar ganin ina sakan maka fuska na, ni fa ba sa'ar ka bace. Zuwa kai ka same ni a cikin gidan nan. Kuma inda ina irin wannan halin ba za ka zo ka same ni a cikin gidan nan ba, ka gane ko? Ka kama kanka. Ka daina min irin abin da kake min. Kun je kuna ta shaye-shaye, ka je ka ɗebo wani kayan barasa a hannunka wai kana wani ci kake sha. To ni wallahi na fi ka shashanci. Ka gane ko? Ba na son haka. Ka bar ganin ina ɗaga maka fa, wallahi tallahi zan maka rashin mutunci. Ba ni da hankali. Ba ni hanya. Ni kake wa haka? Ka bani hanya na wuce. Ka bani hanya na ce.
Wanda ya sa dama na ce ina son ganin ka. Gani ne tun da ka fara aikin nan, ka ɗauke kafa daga gidan nan, baka ma ɗan leƙwa balle ka zo ka gaishe mu. Kuma sannan na biyu, kaga mahaifinka ba wata sana'a yake ba banda wannan malintan da yake yi. Ya kamata idan ka ɗauki albashin nan, ka dinga zuwa kana taimaka mishi da wani abu. Ni ban ce ka bani ba, amma ya kamata shi ka riƙa zuwa kana ɗan bashi wani abu.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wanda bai ajiye ba ya shiga uku. Gani nan yanzu na ƙare a wajen mai lokaci. Kin ga da na yi amfani da lokaci na, sai dai ni a zo a nema a wajena, da ba zan tafi ƙarƙashin wani ina bauta ba har a riƙa sa rai da abin da nake samowa. Ka je ka nema baka tsira ba, baka nema ba baka tsira ba. Ɗan abin da na tafi ina samu baya isa ta ma a albashin ma baya isa ta albashin. Ba don komai ba, kan wata ma na ci bashi, iya bashi ma ya ishe ni.
Bashi?
Ƙwarai kuwa.
Wani irin bashi? Na ga abinci ma a gidan ake baka.
To kawai abu cikina ne kawai matsalata? Matsalata kawai ta ciki ce? Jikina baya buƙatar wasu abubuwa da zan yi in inganta rayuwata in gina kaina, a kawai abinci ne matsalata? Jikina yana buƙatar abubuwa da yawa.
Ni dai kawai saboda neman albarka da nake so ka riga zuwa kana samun albarka a wajen shi sa kawai ne maka wannan magana, ba don wani abu ba.
A to ni na ce ya malinta, ga sana'u nan iri daban-daban da zai yi safara.
To kiwon da yake ba sana'a ba ce?
Ba ma na son zuwa gidan. Kwata-kwata Allah.
Direban hajiya. Direban hajiya huɗu. Direban hajiya huɗu.
Soke.
Hudu. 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 Hudu.
Yar uwa, yar uwa, yar uwa, rabin jiki. Eh, Allah shi miki albarka. Kina ji na, kin san me nake so da ke? Nawa hajiya ta baki aje a yau ce fa ne?
15,000 ce.
Alhamdulillah. To 15,000 idan muka zame biyar, muka noke, muka matse lamba, muka yi siyayyar 10, wannan 5,000 ɗin ta zama mana ribar kafa ni da ke ba mu ƙaru ba.
Wai kai baka da hankali ne? Mu cire biyar mu yi cefanen 10 kamanya, ni ba zan iya ba gaskiya.
Karki mun wa'azi ma. Ni za ki nuna wa iya yi har ki mun wa'azi ki ce a matsayin halal ko haram, yanzu kuɗin duk ba haɗe su ake yi ba.
Ba zan iya ba gaskiya. Ha ba dan Allah. A matsayin me in muka cire 5,000 ɗin yanzu, a matsayin me muka tashi? Haram muka ci ko halal?
Ruwan kashe gobara ba sai mai kyau ba ke. Ko baki gane ba?
Ni gaskiya ba zan yi sata ba. Kai kullum sai ka bi ka dinga sa mutum a cikin wani hali, ni gaskiya ba zan iya ba.
Ke sata fa ba sai ka sa hannu ka ɗauka ba, a ofis ma sai a zana da biran ₦10 kiga an ɗibi maƙudan kuɗi. Wata shari'ar sai a lahira. Allah ya sa mun mutu mu kwanta.
To ayin su barayin can ne, kai kuma barawon gida ne.
Ke bari in gaya miki, idan kina so in fahimtar da ke, ko ki fahimta ko kar ki fahimta, ki ƙirga kwanakin barinki daga nan gidan. In dai ina raye ba za ki zauna lafiya ba a rayuwa, tunda ba za ki bi ƙudurina ba. Shige mu je.
Tunda ba lahira za ka hana ni zuwa ba ai shi.
Dan can ɗin ma za ki je. Sha sha sha, duk abin da za a zo da ke kin fi kowa.
Ni ne kai.
Kin fi kowa sai ido kwala kwala. Udu udu kamar ke kika raɗa min suna da an yi magana udu udu bai kamata ba, gaskiya udu bai kamata ba, yana lalata suna.